Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, kashi na shida. A wannan karan sam Safina bata ji daɗin tafiyarsa ba, saboda ta fara shaƙuwa da shi, ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta bi shi. Har Allah Allah take yi su yi aure ya riƙa tafiya da ita ƙasashen waje. Dama haka take so mijinta ya kasance, mai fita ƙasashen duniya. Kuma gashi ta samu, don haka take alfaharin haɗuwarta da Kamal, domin gayan ya haɗu da yawa, ga kuɗi ga ilimi ga shi ɗan soyayya. Ya iya soyayya ƙwarai, saboda wayewa baya shakkar nuna mata soyayya ko a gaban waye. Idanunsa sun buɗe ba kamar Suleiman da yake cikin gidadanci ba. Bai taɓa fita ƙasashen waje ba, iyakacin tafiye-tafiyen shi Lagos da Abuja kawai. Ko Kwatano bai taɓa fita ba, don haka take ganin gara ta rabu da Suleiman ta zaɓi Kamal. Ko ba komai za ta yi tutiya da kecere ne a cikin ƙawayenta, domin Kamal zai burge kowa domin miji ne na kecere ne, na nuna wa sa'a. Sai da cikas ɗinta ɗaya yadda kowa ya santa da Suleiman, gashi ta rasa yadda za ta yi ta rabu da shi. Ta yi masa kora da halin, ta yi masa wulaƙanci, amma ya ƙi ya gane balle ya rabu da ita. Ita kuma tana jin kunya ta fito ƙiri-ƙiri ta ce masa ta fasa aurensa. Surutan mutanen gidansu kaɗai ya ishe ta, domin suna son shi ƙwarai, suna ja'atu suna girmama shi sosai, domin kowa ya san irin hidimomin da yake yi mata. Wannan shine dalilin da yasa Safina ta kasa fitowa kirikiri ta kori Suleiman. Za ta bar shi a haka har sai ya gaji ya kori kanshi da kanshi, domin ta lura jama'a sun sa mata ido da yawa. A can baya ma ƙuruciya ce ta sa take tunanin za ta iya auren Suleiman, domin babu abin da ta tsana irin rayuwar talauci. Balle yanzu da take ganin ba shi da komai, ba shi da sana'a, balle ya samu kuɗin da zai ringa yi mata facaka irin yadda take so. Bata ƙara tsinkewa da al'amarin talaucin ba sai yau da ta taso daga makaranta. Ta sha wahala sosai kafin ta ƙarasa gida, duk ta galabaita da zafin rana. A rayuwa irin ta Najeriya da aka saba da rashin wuta, rashin ruwa da matsalar man fetur. Duk Safina bata taɓa kula da taskun da talakan Najeriya yake ciki ba sai yau da ta ɗanɗana wahala. Takaici duk ya dame ta, domin yau rana ba ta mata da daɗi ba, saboda ta ɗanɗana kaɗan daga cikin taskun da talaka ya tsinci kansa. Abubuwan da ta ji talakawa suna ƙorafi sun ba ta saka su a cikin lissafi, amma a yau da abubuwa suka shafe ta, haushin da ta sha ba kaɗan ba ne. Da farko dai tun tasowarta daga makaranta take jiran mota a bakin titi, amma har ta gaji da jira bata samu motar haya ba, domin kowace ta zo wucewa a cike take tab da mutane. Tun tana zaɓen irin motar da za ta hau, tasi ko kuma bus ɗin da za ta hau, amma ta rasa. Da ta tambayi dalilin wahalar motar, aka ce mata ai ana fama da matsalar man fetur. Haka ta ci gaba da tsayawa a bakin titi tana jira. Duk ta gaji, ta soma kosawa da tsayuwa a cikin rana. Gashi lokacin bazara ne, tsakiyar watan Afrilu, damuna bata sauka ba, ana tsananin ƙwalla rana, zafi kamar zai kashe mutum. Hakan ya damu Safina sosai, ta yanke shawarar ta soma tafiya a ƙafa, ko za ta rage tafiya. Tana tafiya tana ta waige-waige, zafin rana yana ta soya ta, gashi har yanzu bata samu mota ba. Tun tana dubawa, har ta samu wata inuwa ta zauna tana hutawa, saboda azabar ta isa, zafin rana ya gama galabaitar da ita, ga yunwa ga ƙishirwa sun dame ta, gashi ba ta iya jure wahala. Ko mai iya jure wahala ce nisan yayi yawa. Babu yanda za ta yi ta iya komawa gida a ƙafa, tun daga BUK har zuwa Kawo. Tun da ta shiga makaranta, ba ta taɓa haɗuwa da wahala irin ta yau ba. Tun farko Suleiman ne yake zuwa ɗaukar ta, duk ranar da ba zai samu damar zuwa ba, ta kira ya Abbas ya zo ya ɗauke ta. Da Suleiman ya daina zuwa, ba ta rasa masu zuwa ɗaukar ta ba. Lokuta da dama takan ci sa'a a cikin sabbin samarinta, a samu mai zuwa ɗauko ta, ko kuma a cikin ɗalibai abokanta, takan samu masu rage mata hanya. Duk saurayin da ta gani da mota mai tsada, to sun fi damawa da shi. Saboda hawa tsadaddun motoci, yasa ta raina motar da Suleiman yake zuwa ɗaukar ta. Kuma dama ita ba ma abociyar shiga motar haya ba, don haka duk lokacin da tafiya ta kama ta a cikin motar haya, takan ji kunya sosai, ta yi ta mita tana ƙunƙuni. Gashi ita ba 'yar masu kuɗi ba balle a siya mata mota. Ƙarewa ma mota ɗaya ce a cikin gidansu, da ita ake duk wata zirga-zirga, da kai yara makaranta da cefanen gida da sauransu. Wannan abu yana matuƙar ci mata tuwo a ƙwarya. Lokuta da dama takan yi tunanin da ita wata 'yar wani attajiri ce, da yanzu an mallaka mata motar kanta. Duk wajen da za ta ba ta da matsala, sai dai ta tuƙa ta tafi. Da yake duniya juyi-juyi ce, sai ga shi an wayi gari motar hayar ma ta gagari Safina, balle irin ƙananan motoci marasa tsada da ta raina. A yau za ta ɗanɗani kuɗarta. Zafin rana da wahalar tafiya kamar za ta kife a hanya, ba ita ta samu mota ba sai da ta yi tafiya mai nisan gaske. Sannan gashi wata tsohuwar bus ita ma a cike, sai akan maleji ta zauna a matse. Ita dai da ta samu aka isa wajen da za ta sauka, ta yi hamdala ta sauka, ta ƙarasa gida a gajiye, ta gaji ta yi lilis. Tana shiga gida ruwa ta nema ta sha, sannan ta nemi na wanka don ta watsa a jikinta ta ji sanyi. Ta kunna famfo ta ji ƙaraf, ashe an ɗauke ruwan, ta ja wani dogon tsaki. Ta ɗauki bokiti ta nufi drum ɗin ruwansu. Tana buɗewa ta ganin ma babu ruwa, an riga an yi amfani da shi duka. Nan ta kuma jan wani dogon tsaki, ta nemi almajirin gidansu ta tura shi ya nemo mata mai ruwa. Ta zauna tana jiran mai ruwan, shiru shiru bai zo ba. Sai can almajirin ya dawo shi kaɗai ya ce mata wai bai samu mai ruwa ba. Haushi ya ƙara kama ta, ta saka hijabi ta tafi neman mai ruwa. Bata samu ba sai da ƙyar wani mutum ya samo mai ruwan, ya mata alfarma ya bata jarka biyu ganin cewa ita mace ce. Ta dai samu ta yi wanka, ta yi sallar azahar har da la'asar ganin cewa lokacinta ya karatu. Saboda tsabar gajiya ko abinci bata nema ba, ta bi lafiyar gado ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba su ma nefa suka ɗauke wuta, fanka ta daina yi. Nan da nan zafi ya baƙunci ɗakin, ta tashi ta ɗauki mahuci ta fara fifita. A taƙaice dai sai haƙura ta yi da baccin, saboda ba za ta iya bacci a irin wannan yanayin ba. Nan da nan ta shiga cikin kogin tunanin wai me yasa talakan Najeriya yake rayuwa a cikin kunci. Idan haka rayuwar talaka za ta ci gaba da tafiya, ita ta yi alƙawarin babu ita babu auren talaka, domin babu yanda za ta yi ta kuɓucewa irin wannan rayuwar idan ba mai kuɗi ta aura ba. A Auren mai kuɗi ne kurum zai iya fitar da ita daga wannan rayuwar ta rashin ruwa, rashin wuta, matsalar man fetur, matsalar shiga motar haya, da rashin abubuwan more rayuwa. Haka kuma tana son kaucewa tsananin zafin garin nan, don duk waɗannan matsalolin da ta lissafo akan talaka kawai suke ƙarewa, ba sa shafar masu hannu da shuni, saboda gidajensu ko da an ɗauke ruwan famfo ba a rasa ruwa a tanki. Hakanan idan aka ɗauke nefa ba a rasa inji ko kuma sola. Hakanan idan gari ya ɗauki zafin rana su suna cikin AC, a gida AC, a mota AC, a ofis AC. A cikin tunanin ta sake jan wani dogon tsaki ta nemi tsari da talauci. Allah wadaran talauci, domin ita dai bata ga ranar talauci ba. Komai na duniya yana da ranarsa, amma ban da talauci. Domin talauci baya yi wa ɗan adam rana. Talauci bai taɓa tsinana wa mutum komai ba, face taskon rayuwa. Allah ya tsare mu da talauci, talauci ma irin wanda talakan Najeriya yake ciki. Komai na jin daɗin rayuwa ba shi da shi, sai dai ya gani ko kuma ya ji labari. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Safina sai magana take ta yi ita kaɗai. Ita dai idan haka rayuwar talaka take, babu ita babu rayuwa a gidan talaka, domin babu abin da yake burge ta a gidan talaka. Don haka za ta yi ta adawa da shi har sai ta yi hannun riga da shi. Dama can Safina ta tsani talauci a rayuwarta, ba kasafai take son raɓar talaka ba. Ta manta da arziki cikin tashin hankali gara tsiya cikin kwanciyar hankali. Tana ganin gidansu suna da rufin asiri, amma abin da ya faru da ita yau ya firgita ta. Ya saka ta ƙara tsanin rayuwa irin ta talakawa, domin ita kanta da a ce iyayenta wasu shahararrun masu kuɗi ne, da bata tsinci kanta a cikin yanayin da ta tsinta ba, domin da tana da motar kanta ko kuma tana da direba mai zuwa ɗauko ta, da bata sha wahalar tafiya a ƙafa ba, kuma da bata ji takaicin rasa motar haya ba. Da wannan takaicin ta kwana, amma washe gari cikin nishaɗi da farin ciki ta farka, saboda wayar Kamal ce ta tashe ta daga bacci, kuma ya faɗa mata maganganu masu daɗi. Bayan sun gaisa farin ciki ya mamaye zuciyarta, domin tun tafiyarsa bai kira ta a waya ba. Ganin tsararrun lambobin ƙasar waje isa ta cikin murmushin jin daɗi. Cikin nishaɗi tana daga kwance ta manna wayar a kunnenta, ta ɗan kwantar da murya tana dariya. Hello Kamal, yaya kana lafiya? Daga ɗaya ɓangaren ya ce, yaya mutanen Najeriya, da fatan kowa yana lafiya. Ƙwarai, kowa yana nan lafiya. In ji Safina, da kyau haka ake so. Yaya kike? Ni ma haka nake, sai tunaninka da ya cika min zuciya. Cikin jin daɗi ya ce mata, ni ma kamar yadda nake kenan, ni ma begenki yana nema ya narka min da zuciya. Ta sheƙe da dariya, zuciyarta cike da nishaɗi. Anya Kamal da gaske kake? Kana ji na a zuciyarka kamar yadda nake jin ka? Ina ji mana, shi yasa nake Allah Allah na dawo Najeriya domin na ga kyakkyawar fuskan nan taki mai cike da annuri. Ko kin san bana gajiya da kallon fuskarki domin ganin idanunki yana sanya zuciyata cikin nishaɗi. Ta ɗan basar kamar bata ji ba, sannan ta ce, yaushe za ka dawo ne? Sai ya ce mata, a gaskiya zan ɗan kwana biyu, saboda ni kaina ban san takamaimai lokacin da zan dawo ba, amma bana jin zan daɗe sosai. Da zarar na gama abin da ya kai ni zan juyo gida, domin yanzu I have life. Duk inda nake zuciyata tana tare da ke. Me zan kawo miki tsaraba? Ban son komai, buƙatata kawai Allah ya dawo min da kai lafiya. Ya ji daɗin addu'arta, cikin murmushi da farin ciki ya ce, ina godiya, amma dai na fi son na san abin da kika fi so. To babu damuwa, kana iya kawo min abin da ka ga ya dace da ni. A'a, ni idan za ki bar ni ai gani nake komai na Ingila ya dace da ke. Haba dai, haba, ba dai komai ba. In ji Safina, cikin dariya daga ƙarshe ya ce, what a beautiful music. Sai ta ce, a ina kake? A'a, ina nufin dariyarki kamar busar sarewa take a kunnuwana. Zazzaƙar muryarki kuwa takan kore min duk wani ɓacin rai. Shi yasa idan kina magana bana so ki daina. Kalamansa sun jefa ta cikin nishaɗi har ba ta son su daina yin waya, amma daga ƙarshe dole suka yi sallama. Safina tana matuƙar murnar haɗuwarta da Kamal saboda gayan ya haɗu da yawa. Gashi ya iya soyayya sosai. Kalamansa suna bala'in burge ta. Ko tunawa ta da shi sai ta tsinci zuciyarta a cikin nishaɗi da farin ciki. Duk irin wulaƙanci da kora da halin da Safina take wa Suleiman, da farko bai gane inda ta dosa ba, sai da tafiya ta yi nisa. Shi ya ɗauka karatu ne ya ɗauki zafi, shi yasa ba ta samun cikakken lokaci kamar yadda ta faɗa. Shi yasa ya ɗaga mata ƙafa, ya rage zuwa gidansu, sai lokaci-lokaci yakan je zance. Amma yawancin lokuta sai dai su gaisa a waya, shi ma daga ƙarshe ya daina damunta da wayar, saboda duk lokacin da ya kira sai ta ce mai tana yin wani uzuri ko kuma tana nazarin wasu littafai. Ire-iren waɗannan abubuwan ne yasa baya damuwa da waya. Yakan tsahirta mata domin ta samu nutsuwa, baya son ya kaɗe mata hankalinta akan karatunta. Gwara ta nutsu ta mai da hankali akan karatu. Sai dai ya lura da wasu sauye-sauye a tare da ita. Sam ta daina nuna masa damuwa ko da ya kira ta, kuma da ya je gidansu da kar ya je duk bai dame ta ba. Gashi kuma ta hana shi zuwa ɗauko ta daga makaranta. Tun abubuwan ba su dame shi ba, yanzu har sun dawo suna damun shi, domin bai san dalilin sauyinta ba. Yanzu har ta kai wayarsa sai ta ga dama take ɗagawa, idan bata ga dama ba sai ya ta ringin har ya katse bata ɗauka ba. Wannan abin ya soma tada masa hankali, ya fara tunanin ko dai wani laifi ya yi mata bisa kuskure, shi yasa take son hukunta shi ta wannan hanyar. Idan ba haka ba me yayi zafi da har za ta dinga yi mai wulakanci? Ya yi iya tunaninsa har ya gaji, domin ya gano babu abin da ya yi mata take fushi da shi. Don haka yake yi mata naci ko za ta sako ta ci gaba da kula shi. Yau ma ya cije ya kuma kiranta a waya. Ta yi ta ringin kamar ba za a ɗaga ba. Sai da ta kusa tsinkewa sannan aka ɗaga. Hello?
Ta faɗa a hankali kuma ba a cikin daɗin rai ba. Jikin Suleiman har rawa yake yi da jin muryarta. Sai ya ce, "Safina, ya gida, ya kuma jin daɗi, da fatan kowa lafiya." Ta amsa a daƙile, "Eh, lafiya ƙalau." Cikin sanyin jiki ya ce, "Ya na ji kamar baki gane mai magana ba?" Cike da rashin kulawa ta ce, "Na gane, ba Suleiman ba ne?" Ya ji wani iri yadda take maganar a daƙile kamar da wani can bare take magana wanda bata sani ba. San bai ji daɗi ba, don haka ya yi shiru ya ma rasa abin da zai ce. Jin shiru ɗin ya ɗan yi yawa sai Safina ta ce, "Suleiman, are you there? Ka bar ni fa riƙe da waya, ina fa da abin yi a gabana." Ya yi magana. "Ok, ki yi haƙuri, daman na yi kwana 2 ba mu gaisa ba, shine na bugo miki na tambayi lafiyarki." "Kar ka damu, ni lafiya ta ƙalau." To ina fatan idan babu damuwa zan ɓullo gobe domin mu tattauna akan wata matsala da take shirin kunno kai a tsakaninmu." Gaskiya gobe bana nan, sai dai wani jikon. Ya yi shiru saboda rashin sanin abin yi, domin kanshi ya kulle matuƙa. Jin ya yi shiru sai kawai ta kashe wayar bayan ta ce mai, "Sai an jima ko?" Ya kalli wayar da ta bar shi riƙe da ita, jikin shi ya sanyi sosai. Wai yau shi Safina take wa haka? Abin har ya kai ta kashe mai waya? Ita da ada har ba ta son su yi sallama idan suna waya? A lokacin za ta yi ta jan hira, za ta ce ba ta gaji da jin muryarsa ba. To me ke faruwa haka tsakaninsa da Safina? Ya so ya kice komai daga zuciyarsa don kar abin ya janyo masa damuwa, amma ya kasa. Haka kuma ya so ya mata uzuri don kar ya ga laifinta, amma hakan ma bai samu ba, domin zargi da dama ya shiga zuciyarsa har yana tunanin akwai abin da ke shirin faruwa, shi yasa Safina take mishi abin da ta ga dama. Washe gari duk da ƙarfin halin da yake yi, amma abin yana nan a ran shi, damuwar ta ƙi gushewa. Har an kawo mishi abinci yana shirin ci, amma da ya tuno Safina da abin da ke faruwa a tsakaninsu, nan da nan sai ya ji abincin ya fita daga ransa. Ya ture kwanon gefe saboda tsabar damuwa, ji ya komai ya gundure shi a duniya. A yanzu babu abin da yake so kamar ya san takamaimai abin da ya haɗa shi da Safina take masa wulaƙanci haka. In ban da wulaƙanci, ta ma za a ce waya ma ta nemi gagara a tsakaninsu bayan ta riga ta sabar masa kullum sai sun ji muryar juna, kuma sukan ɗauki tsawon lokaci suna hira har ba ta son wani abu ya katse su. Nan fa wani tunani ya ɗarsa a zuciyar shi, kar fa karatun Safina ya nemi ya zama matsala a tsakaninsu. Shi yana murna ya samar mata admission domin ta yi ilimin da al'umma za su amfana da shi, ita kuma tana so ta yi amfani da damar ta wata hanya daban. Nan take yanke shawarar zuwa gidan su Safina domin jin dalilin da yasa take masa haka. Ana idar da sallar magariba ya tafi unguwar su Safina. Yana isa ƙofar gidan ya samu wani almajiri ya tura ya kira ta. Kai tsaye almajirin ya shiga gidan. Cikin sa'a kuwa ita ya soma tarwa a bakin famfo tana wanke hannu. Bayan ya yi sallama ya ce, "Wai ana kiran Safina a waje." Da alama yaron bai san ita ba ce, ta ce masa, "Je ka tambaya wane ne?" Ya fita ya dawo ya ce mata, "Wai Suleiman ne." Cikin wani matsiyacin tsaki ta ce masa, "Ka ce ba ta nan, ta tafi unguwa." Da yake ta gane almajirin bai santa ba, ba ɗan unguwar ba ne. Yaron ya koma ya faɗa wa Suleiman, san bai ji daɗin rashin samunta ba. Ya jima a ƙofar gidan duk jiki a sanyaye. Yana shirin barin wajen, ya ji kamar muryarta a soro, tana magana da wasu yara, domin ko a mafarki muryarta ba za ta taɓa ɓace masa ba. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin labarin In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba kashi na 6. Sai kuma a jira zuwan kashi na 7 domin jin yadda wannan cakwakiya za ta ƙarke, wanda zai zo jibi da yardar Allah. Mun gode da yadda kuke kasancewa da tashar Kundin Shahara a koda yaushe.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.